Assalamu alaikum. Ga wani bayani mai muhimmanci daga cikin wannan littafi Salsabil li fi Shuruhul Dalil akan sallah. Na karanta wannan littafi sifili biyu da na uku, kuma zan tabbatar muku da cewa wallahi ku tashi ku yi karatu. Na ce muku da kyar za ku samu littafi wanda ya ba da cikakken komi akan sallah, banda littafin na wanda na rubuta da Turanci, don saboda na shi ne akan gyara, ba akan takalidi ba, akan gyara, akan sana'a ta mu gyara muke yi, mu mai da mu komi yadda Allah Subhanahu wata'ala ya halicce shi. Wato mu yi amfani da sana'ar mu mu tsira. Likita duk abin da yake yana mai da halitta ne akan yadda Allah ya yi ta, ba zai canza ba. To irinmu haka muke wato wa'azi da kuma ba mutane shawara sun a koma ga Allah. Ya ce ƙaulihi wat amudu ihalatil ma'ana fil qira'a. Al-maqsudul mu'allifu bil qira'a huna qira'atul Fatiha. Yani idza ta'ammada ihalatil ma'ana fi qira'atil Fatiha bi an lahana yagiru al-ma'ana wa yughayyiru al-ma'ana fa inna hadha yabtulu salat. لأن القراءات الفاتحة ركن من أركان الصلاة، فيكون قد أخل بركن من أركان الصلاة. Wato muhimmancin sallah da Fatihatul Kitab. Idan kai kuskure to ka shiga uku. To wani kuskure kuke yi? Da ɗaya dai malamanku ba su karanta basmala, ba su mai da Fatihatul Kitab aya guda bakwai. Idan sun karanta basmala suna mai da ta aya guda takwas. Idan ba su karanta basmala ba tana mai da ta aya guda bakwai, amma ba a kan asalin inda aka rubuta ba a cikin littafin Usman Ibn Affan. To ni ina bin karatun, ina sauraron Ayman Aswad sunan shi ko? To ina bin shawar da yake badawa. Ya ce idan kana sallah ka tsaya inda aka gwada ka tsaya. To da yawa wurare da yawa kamar karatun Husri wanda na iya, za ga cewa ya tsaya bai tsaya ba inda ke da ɗan ji ɗin nan. To ni ba ni yadda, tunda ina karatu na ne sallar asuba in ɗauki Ƙur'ani in riƙe, don saboda ina jin tsoron kuskure. Kuma wallahi kuskuren nan ba ƙaramin abu ne ba, balle ma in ka iya Larabci, ka iya nahawu, kana iya canzawa. Past tense kamar shi present tense, singular kamar shi plural. To kuma da wa ake? Shin da ku ake koko da su ake? Duk wannan rikici yana nan inda kana karanta dogayen surori masu labari da masu faɗa, kana iya canzawa. So sai na ce to bari in riƙa karanta su. Ka za ka karanta abin nan Suratul Baqara, aka shiga uku gaba ɗaya. Duk waɗannan surorin masu tsawo guda bakwai duk ina karanta su. To shi yasa nake cewa ku je ku yi karatu da kanku, ko za ku so aljanna da kuke so ku shiga, ba wani mutum ba. To sai ya ce wasu baka tafsilil kalam anil lahani anil lahan fi Fatihati fi salat wa qasamnahu ila qismaini. Al-qismul awwal lahan yahayyilu ma'ana ay yughayyiruhu wa yafsiduhu. Sun fasadi dai da kuma ya canza ma'ana.
Kamar yadda na ce, fa hadha yabtulu salat wa man amsalatu an yaqra an'amta alaihim bi dammi ta'i, an'amtu alaihim. To ka gani wannan sai ka sani in ka ce an'amta alaihim da kai kake. Wai an'amta alaihim Allah ne ya ce. In ka ce an'amtu ka shiga uku. Ihdinas siratal mustaqim ba za ka ce ba ahadina. To ko dai menene ake dai? Ba shakka da yawa ba su karanta basmala a cikin Fatihatul Kitab sai su ce wai akwai malamai. Wani malami? Duk abin da ake cewa wai akwai rashin fahimta, ƙari ake a gaya wani malami bai ba su san shi ba. Ko sun ce a cikin littafansu su gaya mana ba su fiɗi. Sai su ce wai malamai sun ce. Wani malami a ina? A Madina? In Makka ne ba za mu ce eh tana yiwuwa, amma a Makka ma da wahala. A Kufa, farkon Kufa haka ne, gaskiya ne. A Basara ba ti ba, a Basara dan Larabawa ne, kuma shi aka fara zuwa kafin a je Kufa. To shi da nake cewa ƴan uwana musulmi, duk abin da muke yi muna fada hisabi in aka yi kuskure, tunda mun yi ƙarya, mun yi kataman don saboda son ranmu. Alƙismu Thani lahana la yahayyalu ma'ana, wa hadha la yabtulu salat wa man amsaluhu an yaqra ar-rahmanir rahim bi dammin nun, ar-rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, bi dammil ba, alhamdulillahi rabbil alamin. To duk dai waɗanda ya gasu nan dai, amma dai ka bi sannu. Wa zahiral kalam mu'allif anna lahanu muhayyil lil ma'ana idza lam yata'ammadahu musalli la yabtulu salat, lakin hadha li'annahu ghayr murad al mu'allif. Fallahanu idza kana muhayyilan lil ma'ana fa innahu yabtulu salat sawa'an ta'ammada aw lam yata'ammad. Ku saurara ku ji. Wa idza kana imaman fa innahu yata'ayyana ala al-ma'mun an yuraddu alayhi wa yaftahi alayhi. To kuma ko ma nan ma akwai rikici. Na karanta an ce kada a yi fataha, ba a so a yi. Da saboda dan mi za ku, zan mi yanzu an ce wai karanta Fatihatul Kitab ko kuma karanta duk wata sura ta Alƙur'ani ana kuskure. Ana kuskure ga wa? Ga wanda ya iya larabci kuma ya tsufa, amma ba ga yaro ba. Kamar ni yanzu ina iya canzawa, don saboda abin ya zama jikina, ya zama ruwana, kamar yadda na ce, kana iya canza abubuwa da yawa in kana karatu, in dai ka san ma'ana. Kana karatu akan ma'ana, ba akan taƙalidi ba, akan ma'ana ba wuya ka kuskure. Da wa ake? Da kai koko da su? To idan ka ɗan wata sai ka gane na ɗan tsaya kaɗan in sake tunani, sai in sake kuma faɗin abin da ya kamata, sai in sake karanta abin da ya kamata ka karanta. To ya ta'ayyana ala ma'amu an yuraddu alaihi wa yaftah alaihi. To kaga sai su ce wani abu waye ce? To ba a kuskure, sai a gyara mashi, sai ya dawo. Fa idza lam yastajib, idan ya kiya, don saboda irin girmayen kanku, mun ce ba a sallar juma'a cikin lokacin sallar azahar, ba a doguwar huɗuba. Surorin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karanta su ne yake karantawa. To ba ku yi, sai in ce in je in sallar juma'a tare da ku. Ko da ma kuna cikin lokacin, wallahi ba zan yi ba. Dan babban abin da ne na fito daga ɗakin Ka'aba da na ji an karanta sura wadda bai kamata a karanta a cikin sallar magariba, na bar ɗakin Ka'aba. Na bar Ka'aba, na ce ita wace ce Ka'aba? Wane ne limamin ɗin? Allah nake bi. To wallahi mu dawo bi Allah. To shi ne na ce zan gaya muku, kuna kuskure, ba ku karatu, kuma wallahi ba ku da uzuri. Ba ku da uzurin cewa ba ku san lokacin sallar juma'a ba. Ƙarya ake maku. Girman kan malamanku ne. Da sun ji an yi wannan, ba a bani haƙƙina ba, a man tambaya.
Malam ba su zo ba. Zan Allah dai sauƙi da kuro kun shiga uku.